Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wasiƙar mikiyarku mai albarka. Wasiƙar da bisa al'ada akan aike ta mako-mako ta kafar yaɗa labarai ta Matashiya mai tsage gaskiya ko mai ɗacinta da ke jimirin zaƙulowa tare da tsage gaskiyar kamar yadda tambarinta ya nuna, kuma duniya ta shaida a jiya da yau har ma da gobe idan mai duka ya kai mu. Da fari zan fara godiya ga Allah buwayi, sarkin da bai da adadin numfashi, kuma shi ke arawa bayi lokaci, sannan ya yi masa wa'adi ya ƙare komai tsawon zamani. Sarki gagara misali da iko, wanda sarautarka ta gagara misaltawa ko da za a ƙure tunanin ƙwaƙwalwar bawa. Allah ka ƙara salati ga fiyayyen halitta da ya roƙa mana rahamarka tun kafin bayyanar mu gidan duniya. Ba tare da ɓata lokaci ba, harafin farko akan wasiƙar mikiya na yau ya fara da kalmar talakan ƙasa Najeriya. Tsumayi da jimiri ya ƙare domin samawa kanka mafita a wannan ƙarni da kan zagayo bayan shekaru hurhudu kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ka ya tsara. A wannan taƙi kake da lokacin zaɓa ka darje domin miƙa akalar rayuwarka da shugaban da ka yi amanna da yaƙinin kulawa da haƙoƙinka tare da ƙoƙarin saukewa bayan ɗora masa nauyi. Malam talaka. Musamman aƙilai da shekarunsu ya zarce 18 kuma doka ta ba su damar zaɓe. ‘Yancin ku ne damar ku ce na zaɓar abin da kuke so domin ganin kun alkinta rayuwarku tare da kyautata bayan ku. Wannan gaba ce mai muhimmanci da zan sake jan hankalinku a kai tare da nutsuwa wajen fahimtar mutanen da ba kwa taɓa ganin su sai a wannan lokaci da irin mutanen da ke yin tanadin daɗaɗa muku iya wannan taƙi. Da zarar sun samu madafun dafawa su zamto tamkar tsohuwar motar da ake turawa ta balbale mutane da hayaƙi. A hirɗinku da zaɓen irin mutanen da ke ƙoƙarin saye 'yancinku don ba su damar mulkar ku a yanayin da ba su tanada muku komai ba. Kaucewa irin wannan lahi maslaha ce a gare ku domin kyautata rayuwarku. Na hane ku da mantawa da mutanen da suka shafe shekara da shekaru a madafun iko ba tare da sun amfana muku komai ba. A wannan lokaci su dinga bin ku sau da kafa domin ranar ku ce ta zagayo bayan shafe shekaru 4 kuna makantar ganin su ko aikin wakilcin su. Lala lala da zaɓen irin mutanen nan da ke kirkirar wasu ayyuka gab da lokacin da suke neman ƙuri'ar ku, domin da yawa bayan sun koma ba kwa sake ganin su balle ɗorawa akan aikin yaudara da aka fara. Wai shin har yanzu mutanen da ba sa rayuwa da ku kuma ba su san irin rayuwar da kuke ba su suke faɗa muku bukatunku da kansu? To mai jiya ta yi ballantana yau har ake cika baki da hankoran ganin an ɗare gadon mulki ba tare da an tanada masa komai ba. Wannan ce damar ka kaɗai da idan ka yi amfani da ita za ta amfane ka shekaru 4 ko kuma ka yi wa sarairai da ita tare da jin daɗin ta na mintuna 4. Toshe kunnuwanku da jakadun da ake aikowa don yin busa da kaɗe-kaɗe tare da zayyana muku mafarki cikin waƙa. Domin ku sani ita waƙa ba ta maganin yunwa balle ta magance maka yunwar shekara 4 bayan ka mance da abin da ya cancanta ka zaɓa a ɗan ƙanƙanin lokacin da shi kaɗai kake da shi ƙwal a rayuwarka. Da fatan za a je a dangwala wajen zaɓa a darje domin ganin an ɗora shugabanci na gari tare da miƙawa Allah buwayi zaɓi a gare shi domin shi ya fi sanin me ke ƙunshe a zukatan bayansa. Kamar yadda na faɗa muku, ana aike wannan shiri ne ta kafar yaɗa labarai ta Matashiya TV da ke jimirin tsage gaskiya komai ɗacinta ba tare da tsoro ba. Ita kuwa mikiya ta aiko da wasiƙa domin isarwa zuwa ga bayi talakawa don haska muku abin da ya fi dacewa da rayuwarku. Zaɓi ya rage gare ku. Sai kun sake jina.